Yawancin cabinet na gwamnatin nan kawai gwamna na basu kuɗi ko yana kyautata musu ko menene, amma wallahi ba sa tare da talakawa. Saboda ba sa kyautata ma talakawa. Ba dukansu ba, amma akwai su da yawa. Kuma kuna ga dama kuna iya zuwa ku je ku yi interview da talakawa, sai ku ji yawanci da yawa ga su ana kyautata musu amma ba su kyautata mutane. Yau ban gaya miki wani magana guda ba, kuma zan ƙara gaya ma gwamnati ta sani cewa daga cikin cabinet nashi wasu za su kada shi.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, masu kallon wannan tashar tamu mai albarka IMS Online TV, wato Information Management Services. Kamar kullum, ta Salma Farisa Idris ce ke jagoranta shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke bawa 'yan siyasa dama su shigo mu tattauna da su akan abin da ya shafi siyasa tun daga mataki na ƙasa har zuwa mataki na jihohi. A yau cikin shirin namu mun samu bakunci Injiniya Sa'ad Salisu, wato ɗan siyasa, kuma da shi ne za mu tattauna a cikin shirin. Da fatan za ku gyara zama domin ku ji yau da wace wainar za mu toya. Injiniya, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin. To masu sauraron mu, da farko dai za mu so da mu da masu sauraron mu ji wane ne Injiniya Sa'ad Salisu a taƙaice.
To, sunana Injiniya Sa'adu Salisu. Mai neman takara na majalisar jiha a Yawuri Local Government. Kuma ɗan gwagwarmaya da aka je aka ga yau aka ga jibi da mu a harkar siyasa.
Na'am. To masha Allah, injiniya, a matakin ƙasa an ga 'yan siyasa da dama, wato manya-manyan 'yan siyasa a wannan jiha, a wannan ƙasar tamu a Najeriya, kamar irin su Peter Obi da kuma wato Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Dukansu a wannan jam'iyya. Shin menene manufar wannan tafiyar taku a haɗakan nan taku a shekara ta 2027?
So Manufar wannan haɗakar namu shine a ceci al'umma.
Me take nufi?
Ceton al'umma na ɗaya daga cikin manufar wannan haɗakan namu. Saboda in kin diba ita ma APC haka aka yi haɗaka, aka kawo ta da tunanin cewa za a ceci al'umma, kuma aka ga wani sauyi daban wanda yake ba shine ake tunani ba.
Ba shine ake tunani ba. Yanzu kana ganin cewa al'umma suna wani hali ne?
Al'umma suna cikin wani hali saboda kowa ya san halin da ake ciki. Yanzu misali, in ba dead nation ba, babu ƙasan da ake raba palliative. Duk ƙasar da ake ba palliative dead nation, ƙasa ce wadda yake ta riga ta mutu. Yau an kai stage inda yake ƙasar nan kai dai baka more ma harkar tsaro ba, kai baka more ma harkar lafiya ba, kuma kai baka more ma harka ta rayuwa ingantacciya ba. Yau hatta da asibiti ka je, in baka sai kati ba, akan kati kawai na ana kin duba ka. Kati kawai, akan kati asibiti ba kawai sai ake duba ka. Kuma kowa ya san halin da ake ciki yanzu nan.
Baka ganin palliative ɗin da ake ba su, in na mun fahimta, kamar wannan taimakon al'umma ne?
Ai alamun kashin ƙasa kenan. Ai an kashe ƙasa kenan. Ai duk ƙasar da ake ba wayannan alfarman na palliative, mataccen ƙasa ce. Ai ƙasar da ta ci gaba babu maganar wannan. Ai ba magana. Ai ki diba ki gani. Ko duk ƙasar da kika san ana ba wayannan palliative ɗin, wallahi ta mutu. Ai kamar wani tallafi ne ko ake kawo saboda raɗaɗi da mutane suke ciki. So me ke kawo raɗaɗin? Ba ƙasa ta mutu ba?
Da baka gani idan aka kawo raɗaɗi, mutum ya shiga raɗaɗi, me ya kamata a tallafa mai da abin da zai fita wannan raɗaɗin?
Ai Gwamnatin ya kamata ta tallafa wa mutane, not in forms of design. Na daidai an kawo kusan abu bakwai ina ganin azam mutane. Na ɗaya, ga talauci an samu mutane. Na biyu, ga harkar razana na tsaro an kawo an sa. Na uku, su karan kansu mutanen ma ba san wani hali suke ciki ba. An kai stage da yake yau talaka da wanda ba talakan ba, kowa ci ga cikin shi yake. Duk wanda ke gana yaba wannan gwamnati, sai ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda ke suke more ma wayannan gwamnati suke wannan gwamnati. Amma duk wanda ba ai zaki diba wannan tafiya da muke yi, 90% na wanda ke tare da mu duk talakawa ne. Jam'iyya ce ta talakawa, talakawa ne ke tare da mu. Su duk wanda ke tare da su, su masu kuɗi ne.
Baka ganin matsalar tsaro gwamnatoci na iyakacin ƙoƙarin su, musamman wannan gwamnati na iya ƙoƙarin ta na cewa ko kwanakin baya an kawo wasu kayayyakin tsaro da domin a magance wannan matsala?
Eh, matsalar tsaro, duk da ban cewa gwamnati ba ta iya nata ƙoƙari ga matsalar tsaro, amma akwai abubuwan da yake matakan da yake ya kamata a ɗauke su. Wanda muna ganin mu dai ga namu gani, idan har gwamnatin tsaro, gwamnatin tarayya za ta ɗauki wayannan matakai, insha Allahu wayannan matsalar tsaro ba za a same su ba. Ba mu siyasanta matsalar tsaro saboda abu ne wanda yake kowa na neman Sauƙi daga cikinsa. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi ta duk inda za ta samu.
Amin ya Allah.
Eh, amma yanzu idan zaki lissafa ki gani, in aka dawo ga gehen tsaro kacal, muna da ma'aikata wanda yake ƙwararru ne, sojoji ƙwararru ne. Muna da ma'aikata wanda yake 'yan sanda ne da sauran JTF da sauransu, ƙwararru ne. Amma zaki diba yau ma'aikatan da ƙwara nawa ne? Sannan menene ake kyautata wa ma'aikatan? Yau wani ma'aikaci ya san cewa Ana biyan su albashi, amma nawa ne ake biya albashi?
Ana biyan su albashi.
Ki duba sabanin wasu country da wasu ƙasashe da sauransu, nawa ne ake ba su? Sannan mutum ya san yau da ya riga ya mutu, ya san cewa iyalin shi an riga an ƙara labarin kenan. So don me zai sacrifice rayuwar shi da sauransu? Akwai irin wayannan challenges ɗin da yawa.
Masu mu, kada ku manta muna cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci ne, inda muka samu bakuncin Injiniya Sa'ad Salisu, inda muke tattauna da shi abin da ya shafi harkokin siyasa kama daga ƙasa har ma wannan jihar. Injiniya, nan kwanakin da suka wuce ba da daɗewa ba kun gabatar da taron ku na jam'iyya a wannan jihar. Shin kuna ganin kuwa wannan taron da kuka gudanar za ku cimma nasara?
Insha Allah nasara namu ne. Duk da lokacin da muka tarbo shi jagora daga airport, mun samu ƙalubale na mutane a hanyar Zauro suke cewa kaza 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 kaza, amma da yake babu wanda ya ansa musu, duka tsirarrun mutane ne yake cin musu, babu wanda ya ansa musu, aka yi ta batun su. Kuma wasu suka dawo suka ce a'a, ai mutanen da muka ɗauko kamar hayan su aka yi ko menene. Amma mun san lokacin siyasa, ko in ce lokacin zaɓe, shi zai nuna ma gwamnati cewa shin aro su muka yi ko kuma a'a mutane ne muke tare da su. Sannan wasu abin ya ɗan rikita wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin ko daga cikin, sorry ma, daga cikin gwamnatin ko wasu, don suna ganin mutanen sun yawa, wasu ma na ganin kamar mun suka da aljannai aljannai. To ba aljannai ba ne, duka mutane ne, kuma duk talakawa ne ke tare da mu, kamar da kike ji na gaya miki. Wanda duk ke more ma wannan gwamnatin su ne manya manyan masu kuɗi ko kuma wanda ke morewa su ne ke tare da su, amma duk talakan da ke shan wuya yana tare da mu. Eh, kuma 90% wanda suka fi ƙarfi shine talaka. Eh.
Kuna tunanin cewa talakawan ne suke tare da ku ba manya ba?
To lallai ka talakawa na tare da mu da ba manya ba. Eh, ba manya.
To me ya hana manya kasancewa tare da ku? Tunda tafiyar nan taku tafiya ce ta
Ai tafiya ce wadda yake ba kowa ke son gaskiya daga cikin ta ba. Yawwa, duk yanzu misali nake miki magana, wanda duk ke morewa yake samun wani benefit ko wani abu daga gwamnati, yana shakkan ya fito ya ga ma gwamnati gaskiya ga inda ake bukatun gyara.
Akwai gwamnati da ba ta son gaskiya?
Akwai gwamnati da yawa da ba ta son gaskiya, suna da yawa.
Ai ko kofofin su a buɗe suke ko da yaushe suna faɗa cewa
Ba kofofin ai yanzu nan bari miki wani misali. Yanzu nan a yanzu ana magana na gwamnan Kebbi. Eh, mu mun yadda gwamnan Kebbi yana kwatantawa da sauransu, amma in kika dubi makarabansa ba. Ni na isa na faɗi wannan magana kuma ko gobe, kuma ina da shaida akan haka, ina da evidence da yawa wanda in mutum bai yadda ba zai iya ƙara na. Kin gane? Yawancin cabinet na gwamnatin nan kawai gwamna na ba su kuɗi ko yana kyautata musu ko menene, amma wallahi ba sa tare da talakawa, saboda ba sa kyautata ma talakawa. Ba dukansu ba, amma akwai su da yawa. Kuma kuna gadama kuna iya zuwa ku je ku yi interview da talakawa, sai ku ji yawanci da yawa ga su ana kyautata musu amma ba su kyautata mutane. Yau ban gaya miki wani magana guda ba, kuma zan ƙara gaya ma gwamnati ta sani cewa daga cikin cabinet nashi wasu za su kada shi.
Kamar yaya? Akwai wanda yana tare da kai kuma yana amfana da kuma ya kashe ka.
Ranar zaɓe. Wallahi wallahi Babu kafara za su kada shi, saboda kuɗin da zai ɗebe ya ba su dun su yi takara ko kuma dun su fitar da shi al'umma su wadata. Wallahi dama ba su koshi ba, ai yunwa ne da su. Ai akwai wadata na zuciya, akwai kuma wanda yake wadata ce ke gare shi ba ta kai ga zuciya ba. Ba wai bai da kuɗin ba, amma bai iya ɗebe kuɗin mutane.
Na'am, injiniya, wannan zai zama hujja saboda muna ganin makarabansa da dama suna yin abubuwa wanda suke taimakon kuma jama'a da sauran masu buƙata.
Suna taimakon suna taimakon wayanda suke tare da su ba yan media nasu ko kuma su ba?
A'a, talakawa dai muna ganin wanda suke Jama'a na faɗa
A wallahi ba talakawa, wallahi ba talakawa. A kawo abu, a kawo mini abu biyar wanda suka taimaki talakawa da shi.
Yanzu menene ya baka hujja na cewa suna za su kada shi ko kuma ba za su yi taimako ba?
Ai abin da yasa na ce miki za su kada shi, shi zai ɗauki kuɗin ya ba su da kansu, amma za su koma su ɓoye don suna ganin cewa tahiyar ga talaka su sun san ba su tare da talakawa. Wallahi sun san ba su tare da talakawa. Za su koma su ɓoye abun su, ganin suke yi in ba a kai ba to ai kuma su tare da abun da za su koma gida su dinga kila ko na safe za a samu, ko na breakfast za a samu.
Na'am. Yanzu injiniya, mu ɗauka wannan kujerar da kake fata idan Allah ya baka nasara. Yanzu kaga kai ka fahimci cewa shi jagoran jiha a yanzu yana da cabinet ɗin da ba sa taimakon al'umma. Yanzu kai idan Allah baka wannan dama, wani mataki zaka ɗauka game da cabinet ɗinka da zaka jayo waɗanda domin a taimaki al'umma, tunda al'umma nan su ne suka kai ka.
Eh, dama ai ta Ai dama cabinet ke san kusan sai in ce kashi uku ne. Akwai wanda aka wahala siyasa da su, akwai wanda kuka taso tare da su, akwai kuma waɗanda yake suna yin kani saboda Allah. Su ɗaya daga ciki kenan. Na biyu, duk inda aka ce akwai shugaba ko akwai wanda ke shugabantarsa, ka ba kowane ɓangare dama wanda kake ganin sun dace, a kawo maka mutanen da suke ganin sun dace. Sannan ka buɗe public complaint forum wanda yake duk wanda ka ce yayi ba daidai ba kana iya cike shi. Ai ba tsoro ba ne.
Duk wanda ya ba daidai ba, kai mutane suka zaɓe mu, mutane suka kawo mu, mutane kuma ke so mu musu aiki, kuma insha Allah mutane za mu aiki. Kuma duk abin da mutane suka ga bai musu daidai ba, wallahi na tabbata shirye shirye muke wallahi mu canza shi bi iznillahi.
Duba da lokaci, wani kira gare ka ga 'yan siyasar ku baki ɗaya da kuma wannan jihar tamu?
So abu da fatan mu dai Siyasa abu ce wanda yake riga ce ta inci.
Fatan da kuke yi a kai idan har dama ta samu.
Kuma an ba dama ya faɗi, kowa ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗi abin da yake so. Na ɗaya kenan. Na biyu, kan mu using wannan damar ya kasance mu ci ma wani zarafi ko mu ma wani ƙarya ko ƙage ko wani abu. Duka abin da muke yi, mu tsaya mu yi shi tsakaninmu da Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, mu kasance kuma waɗannan da muke so mu taimaka, har ga Allah ga zuciyarmu gaskiya da gaskiya ne muna so mu taimake su. Ba wai mun fito daga niyyar ƙarya ne ko zalunci ko cin amana ko wani abu makamancin haka ba. Amin.
Masu sauraron mu kuma duka-duka nan muka dakata a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattauna abin da ya shafi harkokin siyasa ta jiha tare da Injiniya Sa'ad Salisu, inda ya mana bayani. Muna fatar wani lokaci za ku kasance tare da wannan tasha ta mai albarka, IMS Online TV, wato Information Management Services. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Madadin hukumar gudanarwa ta IMS Online TV ta ba mu damar kawo wannan shiri, muke cewa mu kasance lafiya.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.